Ma dai saki kuma da
Yanzu dai matan da ake zarginta da satan yaran ne, tuni al'umma an kasa shawo kansu. Nan take dai sun kashe matar kuma sun cinna mata wuta. Yanzu haka wannan hayaki da ake kallo, gawar matan da ake zargin ne suka kashe ta kuma aka sanya mata wuta a daidai wannan lokacin. To dai da yake abu dai zargi ne, jami'an tsaro sun yi iya ƙoƙarinsu, sun yi iya ƙoƙarinsu domin su shawo kan al'umma, amma abin ya ci tura. Yanzu dai jami'an tsaron sojin Najeriya na wajen, baya ga 'yan sanda da suke wajen. Lamarin da ya fi ƙarfin 'yan sandan Najeriya, ta kai ga soji sun zo su ma ina, an riga an ɗauki mataki kashe matan da ƙona ta.
Wanda ya kwashe wayan. Muna Kaduna adalci muke so. A nemo mana adalci. 'Yan sanda ba sa yi.
Kamar da yadda aka ji tun farkon bayani na, wannan hayaki da ake gani wata baiwar Allah ce da ake zarginta da satan yara tun a sanyin safiyan nan a nan garin Maraban Jos. Sai dai duk yadda jami'an 'yan sanda suka yi iya ƙoƙari su ceto matan, wanda da yake zargi ake yi, to abin ya ci tura. Al'ummar gari sun ɗauki mataki a hannunsu na kashe matan, ƙarshe aka cinna mata wuta. Shine ake kallon abin ke faruwa a daidai wannan lokaci. To da fatan Allah dai ya samu gane a musu wani. Malam, me ke faruwa ne?
Su wa'annan mutane na gaya ma, wa'annan matan sun riga sun mai da yaran mutane kawai kamar dabbobi ne. Sai suna ɗauka yaran mutane kawai suna ta dinga sace yaran mutane suna sa a buhu.
Yanzu ana zargin barauniya ce kenan.
Ana zargin barauniya ne tunda an kama ta dumu dumu dai da yara a hannunta.
To ba Me yasa ba ku bari jami'an tsaro sun ɗauki matakin?
aka kama ta. Jami'an tsaro ne suka kama ta, kuma sau nawa ana kama. Akwai wata mata nan bayan firamare an kama ta da yara, aka kai shi sai CID, gashi nan an dawo da ita. Wani malami a nan bayan gidan mai mamu, ita ma shi ma an kama shi dubu dubu, an kama shi, an tafi da shi station, wannan an tafi da shi wannan state CID.
Wato yanzu ne kuna ganin wannan mataki da ku ɗauka, ana ganin za a iya samun mafita kenan.
Duk wanda take da niyya ko duk wanda yake da niyya yanzu zai sata, in ya gani abin da ya faru da ita an sa mata taya nan, dole su ma su kiyaye.
Na'am, to ke me ya faru a garin, me ya faru? Eh, to.
Abin da muke so, mai gida, sojoji muke so. Su ne za mu ba mu san wannan in ba ci amana ba. Sai mun ga kasusuwa yau a garin mu, in ba ci amana ba da suke mana, sojoji muke so. In ba ci amana ba abin da muke, in ba ci amana ba yan sandan nan ba abin da suke mana, sojoji muke so. Sojoji muke so.
An sa mata wuta da shi
To kamar da yadda aka ji tun a bayani na da farko dai, wata mata ce ake zarginta da satan yara. Duba da yau an waye gari a garin Maraban Jos da wannan zargin kuma da kama wannan mata. Duk da dai jami'an tsaro sun shigo, musamman 'yan sanda, sun iya ƙoƙarin su wajen tabbatar da gaskiyan wannan zargi da ake yi. To abin ya ci sakamakon mutane sun fusata, lamarin da ya kai sun ɗauki mataki da hannunsu na kashe wannan baiwar Allah da kuma cinna mata wuta, kamar yadda masu kallo ke kallo. Yanzu a yanzu dai gamu a ofishin jami'an tsaro na 'yan sanda wanda su ne suka kama wannan matan. Sai dai jama'an gari ba su bari an gudanar da bincike yadda ya kamata ba, an ɗauki mataki. Da yiwuwar ila nan gaba za mu ji ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna game da wannan lamari da ya faru na zargin da ake ba wannan mata da kisan ko kuma da satan yara a wannan gari. Gashi nan dai kamar yadda ake gani, a wuta ne ke tashi sakamakon kona wannan baiwar Allah da aka yi a wannan gari na Maraban Jos. Duk da irin wannan al'amari ya daɗe yana faruwa, ba ma iya Maraban Jos ba, da sauran makauta 'yan kwanakin nan lamarin satan yara ya yi yawa, ya yi yawa. To da yiwuwar Dalilin ne yasa mutane suka fusata suke ɗaukan matakin, wato ɗaukan matakin horo da kansu. Baiwar Allah, me yake faruwa ne?
Kuma 'yan sanda ba don Allah suka fito da ita ba ma.
Yanzu me ya faru?
Eh, yanzu dai ga matan mun fito da ita, an kashe ta.
Wace mata kenan?
Mata barauniyar yara.
Wanda ake zargi kenan.
Wanda ake zargi.
Ya ba ku iya haƙuri jami'an 'yan sanda su gabatar da bincike tunda su sun kama ta?
Ai ba za su iya ɗauki matakin da ya kamata ba. Ya sa muka ɗaura ƙaramu a bamu mu kashe ta.
Kuna ganin wannan mataki kamar zai iya kawo mafita?
A matakin Allah da ya ma kawo mafita tunda an kashe ta. Kaga sai su gani na gaba ma sai su ga abin da aka.
Wato wannan kuna nufin an tauna tsakuwa kenan?
Eh, saboda na baya kaga za su ji tsoro.
To duk da dai jami'an tsaro sun iya ƙoƙarin su wajen ganin an tabbatar da bincike, ba ka ganin kun yi saurin azarbaɓi?
Gida, 'yan sandan nan ba abin da suke mana.
Babu wani bincike da suke a kan wannan lamarin. An kama an ba
Gida, 'yan sandan nan ba abin da suke mana in ba ya da suke ba.
Da an ba su saki suke
In ba cin hanci ba, ba abin da suka iya mai gida. In ba cin hancin mutane ba. Ya zuwa tara motoci kawai 1,500. In ba cin
Wa wannan dai taron dandazon jama'a ne kamar yadda aka ji dai a gabatarwan bisa zargin wata mata da aka yi wayi gari a wannan gari na Maraban Jos da ake zarginta da satar yara. Duk da irin wannan lamari ya dan faru ba ɗaya ba ba biyu ba na batan yara a wannan yanki, ba ma iya garin Maraban Jos ba da sauran yankuna ko kuma unguwannin da ke nan cikin garin Kaduna. Al'amuran ya ci tura da yiwuwar wannan ne dalilin ya sa mutane suka ɗauki matakin yanke hukunci ko kuma wannan doka a hannunsu na kashe wannan mata da ake zargi. Yadda jami'an 'yan sanda ko kuma hukumar 'yan sandan Maraban Jos sun iya ƙoƙari gurin tabbatar da bincike ga lamarin, to jama'a sun riga sun zartar da hukunci ko kuma in ce sun ɗauki doka a hannunsu na kisan wannan mata. Ya zaka kamar yadda ake gani, an riga ma an cinna mata wuta, wuta na ci a kanta. Yaya mai gida, kai me ya faru? Kai ma abin ka san abin wani?
Ga makwabta na ne, yaro huɗu an ɗauke ba labari.
Ba su ba labari na. To yanzu kana ganin irin wannan mataki kun gaya ma jami'an tsaro?
To ai an karɓi irin politician ɗin ne ke ba wani jami'an tsaron da ke ɗaukar mataki a kai.
Sau da yawa akan ɗauki matakin hukunci ba tare da an tabbatar da zargi ba. Ba ka ganin irin wannan zargi ne?
Ai mu yanzu mu tabbatar, saboda abin da yasa su wani suka ga mu an kama labari, tunda muna shago da bane aka zo aka gama an ga wani yaran an kama.
To yanzu a yanzu jami'an
Da cewa ko ita ce ko ba ita ce, mun je mu tabbatar, amma an ce daga wani
Wacce ake zargi.
Saboda haka su kuma matasa sun zo, su mutane da mata da maza an yawa. To saboda haka su sun zo sun ga kamar hukuma ta musu aikin komi ba, ba ta musu umarni, sai suka yanke hukunci akan su.
To kuma an kama ta da yarinya ai a hannu. Shi yasa aka aika mata.
Kai wajen neman mu.
Wanga lamari.